Babiyana ta ƙara yin magana a kan Samha. Mustapha Yandi ya mayar da martani akan shugaban jam'iyyar NNPP. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Babiyana, ta ƙara fitowa a karo na uku. Wannan shahararriyar celebrity ɗin nan kuma shahararriyar 'yar Kannywood, wato Sama M Inuwa, inda da fari dai Babiyana ta fara da cewa ita fa yanzu ba 'yar TikTok ba ce ba, ta koma harkar ta jarida. Koma harkar jarida. Sannan ta ƙara da cewa gaskiya Momi Indiana bai kamata ba abin da take, domin kuwa ba haka ake ba da shawara ba. Idan za ta ba da shawara, ya kamata ba a TikTok za ta bayar ba, ko da za ta bayar dai ta nemi mutum ta WhatsApp domin ta ba shi shawara, ba dai a buɗe live bidiyo ana zazzagin sa ba ko kuma dai ana cewa bai kyauta ba. Sannan ta ƙara da cewa a yanzu dai Momi Indiana ita uwa ce a TikTok ma, ba dai a ce ba yarinya ce ko kuma wani abu, ita uwa ce, sannan tana da jikoki a TikTok, bai kamata ta fito ta dinga wayannan abubuwan da take yi ba. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
In as much as ba na son yin magana, sai da kuka sa ni na yi magana. Kun san ni fa yanzu ni ba 'yar TikTok ba ce, ni 'yar jarida ce. Na koma gidana na gargajiya na gado. Yanzu ke Momi Indiana, an fito ana zagin ki, abun yana mun ciwo. Gashi kuma ba zai yiwu in shiga miki faɗa ba, even though I wanted to hop in, amma ba zai yiwu in shiga miki faɗa ba. Saboda me yasa? Na daina yin faɗa yanzu. Amma dan Allah dan Annabi ki riƙe mutuncinki a matsayinki na babba. Abin da nake so in gaya miki kenan. Ana zagin ki nan, ana ci miki mutunci, abun baya min daɗi. Daga 'ya'yanki sai jikokinki ne a wannan TikTok ɗin. Dan Allah dan Annabi ki riƙe matsayinki na babba. In kina so ki gyara, go offline ki je ki gyara, amma ba zai yiwu ba a zo a buɗe live. Ni da na gani da ke ne, I was so disappointed. Kun buɗe live, ka san mutumin nan baka shiri da shi, kuma kun zo kun buɗe live kuna buɗe mai duwawunsa a titi, kuma kuna cewa shawara kuke ba wa mutum. Ba haka ake ba da shawara ba. Duk wanda zai ba da shawara a matsayinsa na musulmi, a matsayinsa na mace, mace yar uwarka za ka ba wa shawara, sai ka ba shi shawara offline. Da duka waɗanda kuke gidan kuke playing voice ɗin Sadiya Haruna, kuna cewa shawara kuke bata, kuna santa, ba haka ake wa masoyi ba. You guys are mocking her, mocking ɗinta kuke yi. And you guys know that karma is a bitch. Duk abin da kake yi, ni abin nan ko annamimancin arewan nan, na daɗe da zame kaina a cikin shi. Annamimancin matan arewa, mace always want to bring mace yar uwarta down. Kuma a arewa ne ake wannan. Ba a women supporting women a arewa, sai women bringing women down. Ni ko me mutum zai min a rayuwa na, Allah ya tsarkake min zuciya na, zuciya ta fara take tas. Even though mutane kuna ta cewa kar in shiga, kar in shiga, kar in shiga, ni ba na shiga faɗan kowa and I don't intend in fara. Amma dai ba shi da daɗi a ce za ka zo ka buɗe live kana, saboda shi TikTok ɗin nan layin markaɗe ne, layin markaɗe ne. Duk abin da kai ka jira is coming back. Sannan Sadiya, ki rage voice da mutane, ki rage gaba ɗaya, ki haƙura ma da yin voice gabaki ɗaya. Voice ba naki ba ne ba. Sannan da Allah shawara ta ta ƙarshe gare ki, Sadiya Haruna, idan kin san akwai waɗanda kika yi wa abu knowingly or unknowingly, ki nemi yafiyarsu, ki nemi gafararsu, because this is getting too much or three much. Haba, dan Allah dan Annabi ku ƙyale mu mu ji wuri, ku ƙyale mu mu ji wuri, na gaji.
Kanmu da dawowa, labari na gaba a halin yanzu shine Mustapha Yandi ya mayar da martani akan shugaban jam'iyyar NNPP bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren dan gwagwarmayar siyasan nan, wato tsohon dan majalisar karamar hukumar Sumaila, wato Mustapha Yandi, ya fito ya mayar da martani akan abin da mai girma shugaban jam'iyyar NNPC ya faɗa a kansu. Da tsohon dan majalisar ya fara da cewa a gaskiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai kamata ba abin da yake yi. Sannan ya ƙara da cewa ko lokacin da za su dawo NNPP, ai su ne suka je suka samu Sumaila suka gaya masa cewar su fa yanzu a shirye suke za su koma NNPP, dalilin da yasa suka koma NNPP. Ai kuwa a take Sanata Kawu Sumaila ya kira shugaban jam'iyya ya gaya masa cewar fa yanzu akwai sanatocinsa da za su dawo har guda 11 jam'iyyar NNPP. Ai kuwa a take mai girma da ya ce su zo su haɗu Da Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan yanzu kenan. Cewar Mustapha Yandi. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Honorable Mustapha Garba Haladu, wanda ake min laƙabi da Mustapha Yandi, tsohon kansulan mazaɓar Sumaila cikin gari kuma tsohon kakakin majalisar ƙaramar hukumar Sumaila.
Me yake tafe da kai?
Abin da yake tafe da ni shine na ji Madugu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi wata magana a kan su Sanata Kawu Sumaila bisa barin su jam'iyyar NNPP. Yana magana cewar me aka yi musu, wa ya gaya musu za a hana su takara zuwa gaba. Ina ganin daga lokacin a baya da muke APC, ni ne house leader na ƙaramar hukumar Sumaila. Na jagoranci kansiloli kimanin su 10, ni na 11, da sakataren ƙaramar hukuma, domin barin wannan jam'iyya ta APC zuwa jam'iyyar NNPP. Lokacin da za mu bar jam'iyyar APC mu koma jam'iyyar NNPP, mun je mun yi meeting da Sanata Kawu Sumaila domin irin halaccin da imana da sanin mahimmancinsa a ƙaramar hukumar Sumaila da Kano South gaba ɗaya da Najeriya. Muka ce za mu bar jam'iyyar nan duba da yanayi yanda suka kasance a baya. A wannan lokacin Sanata Kawu Sumaila ya ɗauki waya ya kirawo Madugu, yake cewa ga kansiloli na zaɓaɓɓu su 11 da sakataren ƙaramar hukuma za su bar jam'iyyar APC su koma jam'iyyar NNPP. Ice me kace, Sanata Kawu Sumaila? Ice sa ga kansiloli na su 11 da sakataren ƙaramar hukuma za su koma jam'iyyar NNPP su biyo mu. Ice to Sanata Kawu, mu da ba mu da kuɗi, ba mu da mulki, ga suna kallon jin daɗi da waye, amma duk su bari. Ice duk sun zaɓi wannan akan cewa za su zo su taimake mu domin a samu mafita ga al'umma. So daga nan bani mantawa, Madugu immediately yace a gaya wa Abba duk abin da yake ya bari ya zo gidan Sanata Kawu Sumaila. Ana haka sai ga mai girma gamna yana ji na, ya san da wannan maganar da muka yi, ina da bidiyo, ina da hoto, ina da komai da muka yi. Sai ga mai girma gamna na yanzu, shi Injiniya Abba Kabir, ya zo, sai ga deputy gamna Comrade Aminu Abdulsalam, sai ga shugaban jam'iyya na da Umar Haruna Doguwa da sauran 'yan rakiyarsu suka zo, muka yi maganganu, muka kulla alkawari, suka karɓe mu, muka koma jam'iyyar NNPP. Daga nan muka je muka dukufa aiki ba dare ba rana.
Amma wasu alkawari ne kuka yi?
So alƙawarurrukan da muka yi a matsayinmu na wanda muna kallon jin daɗi na gwamnati da sauran wasu abubuwa muka jingine. A wannan lokacin tsohon shugaban ƙaramar hukumar mu wanda muka dakatar, ina jin sai da dakatar da mu, dakatar da albashin mu kimanin wata 6 saboda wancan abin da muka yi. Alƙawarukan da muka yi, mun koma mun zo mun bai wannan jam'iyya gudunmawa da mu da magoya bayan mu har ta kai ga nasara. Kafin nan, a wannan lokacin Madugu ya gaya Sanata Kawu, ice in na dawo daga Abuja ka kawo mun su Miller Road. Ya ɗebe mu kafin ya zo daga Abuja ya zo Miller Road, mun shiga mun yi aiki, sai da muka shigo da tsofaffin kansuloli a baya kenan masu ci a wannan lokacin, sai da muka zama mu 42. Mun ɗauko house leader daga Bichi, mun ɗauko daga Makoɗa, mun ɗauko daga Ƙaraye, mun ɗauko daga Rano, ga Gabasawa mun to da wani kansila, daga Takai mun to da kansila, daga Rano, daga Tudun Wada, duk dai haka muka haɗu. Imagine, muka je gaban Madugu. A lokacin da muka je iya gana da 'yan kasuwa, ya gama da su mun yunƙura, ice a'a, ku zauna, mu za mu zo gurin ku, ai ku saraki ne yanzu. Muka zo muka yi maganganu da shi, ya ji daɗi dangane da irin abubuwan da aka yi. Sai ce to mu mutum ba zai baro aiki izo gurin mu mu hana shi aiki ba. Mun yi alkawari cewar in Allah ya ba da gwamnatin jiha, kowanne za a nema masa gurabe. Mun ƙulla wannan alkawari, mun yi rubutu sunayenmu, mun bai Sanata Kawu Sumaila, Sanata Kawu Sumaila ya bashi domin mu riƙe hujja a gurinmu. Amma yau an wayi gari, ina jin a mu 41 nan zan iya ce maka a Tudun Wada akwai kansila guda ɗaya. Akwai abokina tsohon house leader na Makoɗa, ne vice chairman. Mutum 40 Wannan list ɗin su iya hannuna. Shi in ka ɗauka kaman Sanata Kawu Sumaila, ai da runduna shigo cikin wannan gwamnati. To saboda haka in shi Madugu da ike tambayar kan cewar ba za a wa gaya musu ba za a ba su takara zuwa gaba ba, mutumin da ya hana ka ko supervisory kansila kuma kai tunanin a zuwa gaba zai iya maka adalci ya baka takara? Abin da aka yi masa a PDP bai ji daɗi ba, ya fita, iya ganin saboda mutanensa ba su samu makoma ba, ba a ba su shugabancin Northwest ba. To wannan isa Sanata Kawu Sumaila shi ma ya fita domin ije i nema al'ummarsa makoma, ya tafi jam'iyyar APC.
Yanzu kuna da yaƙinin makomar za ku same ta a jam'iyyar APC?
Cikin hukuncin Allah, kar ka manta fa da cewa dama fa gidanmu ne. Shi ma Madugun da aka yi masa hayaki daga PDP bukatarsa bata biya ba, ina to ba APC ba? To mu APC da mu aka kinkishe ta, wanda dama a jam'iyyar ANPP, kar ka manta a Zamfara muka je muka mika certificate ɗinmu, ta narke ta zama jam'iyyar APC. Duk wanda ya fara jin sunan APC a bakin Sanata Kawu Sumaila ya fara jinta. Ka gaya min Madugu wannan certificate ya kawo aka narkar aka kinkishi jam'iyyar APC? Tambaya nake yi. Shi Sanata Kawu Sumaila sau huɗu fa yana cin rep fa, babu gudunmuwar Kwankwaso. Tun da aka fara demokaradiyya shekara 20 a Kano South, Kwankwaso bai taɓa cinta ba, sai da Sanata Kawu Sumaila ya shigo da rundunarsa tukunna suka samu wannan nasara. To in sun ce sun taimaki Sanata Kawu, ai Sanata Kawu bai musu bai ce ya da sun taimake su ne ba su yarda mun taimake su ba. Tunda kuma ba su yarda ba, Allah ya kai mu 2027 tana zuwa. Bari in gaya maka wani abu da baka sani ba. Mai girma Sagagi yana jina akan wannan dambarwar, ya kira mu mun zauna, an daɗa ƙulla alƙawari ba a cika ba. Mai girma Speaker na yanzu Falgore yana jina, ya kira mu mun zauna akan a sasanta wannan abin, duk bata canza zani ba. Ina gaya mai girma Madugu, waɗannan na gefen naka da suke zuwa suke gaya maka duk wata ƙarya, wallahi duk mota ce ba fasinja. Lokacin da aka take zaɓen, a nan za a gane cewar eh, mu muna da muhimmanci. Duk wanda yake shakka to ya cire wannan shakkun. Madugu ya san mun zauna da shi. A Sagagi ya tambaye shi akan maganar da ne da igo wani bidiyo na, yace tabbas an yi wannan. Ya tambayi mai girma gwamna, akwai wani yaro a karamar hukumar Sumaila da yace kaza kaza, yace tabbas duk mun kulla wannan alƙawarurruka, to ba a cika ba. Dama shi ka san hadisi ne ya faɗa, ba fa ni na faɗa ba. In ka zo kai alƙawari da mutum ya saba, ka san fasara. Haka in mutum ya kuka yi zance da ya zo ya ƙarya, ka san wannan fasara. Duk dai gashi nan abu uku ne dama. Saboda haka alƙawari da ya ɗauka mana bai cika mana ba, wannan ruwansa. Kamar yadda ya magana, mu magoya bayan Sanata Kawu Sumaila mu muka ce ya tafi ya je ya noma wa al'ummarsa makoma. Shi me yasa yake so ya shigo APC yanzu?
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara taburmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun yi cewa Babiyana ta yi magana akan Momi Indiana da kuma Samha Inuwa bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar yar TikTok ɗin nan, wato Babiyana Queen of Update. Inda da fara dai ta fara da cewa a gaskiya Momi Indiana bai kamata ba abin da take yi, domin kuwa ma an za ta ba wa mutum shawara bai kamata su zo su kafe live bidiyo su dinga ba wa mutum shawara a TikTok ba, ya kamata su bi shi ta private ko kuma ma su masa magana ta WhatsApp domin su ci gaba da bashi shawarwari. Sannan ta ƙara da cewa ita fa a yanzu ta wuce level ɗin mutane, inda a wannan dai kalma ne dai mutane suka ɗauka da Sama M Inuwa take yi. Kun yi cewa Mustapha Yandi ya mayar da martani akan shugaban jam'iyyar NNPP, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya fara da cewa a gaskiya fa su da kansu suka ce za su dawo NNPP, ba wani dole aka musu ba. Sannan kuma dai lokacin ma da suka zo ai Injiniya Musa Kwankwaso shine ya umarce su da su zo wajen su za a ganganu. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.